أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Lahadi, watan Zulkaida na da kwana 28, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1441, ya dace da watan Julai na da kwana 19, shekara haifon Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Idan Allah ya so ya yi da yau za mu tashi kan farkon Suratul Insan. Suratul Insan ita ce sura na 76 a cikin jerin Alƙur'ani. Suratul Insan tana da aya 31. Suratul Insan ana ce mai Suratu Alhata alal Insan, sannan ana ce mai Suratul Dahar, sannan ana ce mai Suratul Amshaj, ana ce mai Suratul Abrar. Dukkan suna ne na Suratul Insan. Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana yawan ta karanta Suratul Insan da Suratul Sajada a cikin sallan asuba wa khafatan ranar Juma'a. Sannan Suratul Insan makkiya ne, maluma sun kara junansu ilimi, makkiya ta sauko ko madaniya ta sauko, amma الراسخون في العلم والمحققون من العلماء wanda ke gogaggu a cikin karatu sun tabbatar da cewa lalle Suratul Insan sura ne makkiya, saboda yana bayanin hali na mutum, sannan yana bayanin ƙarshen mutanen kirki, sannan kuma yana bayanin ƙarshen mutanen banza, sannan yana bayanin ranar tashin alkiyama. Wanga ita ce Suratul Insan. Na'am, qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Sadaqallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan sura ya fara da al-istifham, wa in kana hadhihi al-istifham aw hadha al-istifham laysat ala haqiqatiha bal hiya ala al-majaz. Ya fara da tambaya, kamar mutum ka ce hal ra'aita ma sana'a fulan, shin baka ga abin da wani yayi ba, alhalin kana kallo kuma me yayi, ma'ana kana son ka ce qad ra'aita ma fa'ala fulan, hakikan kaga abin da wani yayi. Amma ko Hausa ne shi ka ce ba ga abin da wani yayi ba, cewa ba ga abin da wani yayi ba yana nuna cewa bai aikata ba ne ko ba gani ba ne. Kai me kenan ka gani. Wannan muna ce mai al-istifham kharaja min ma'ana al-haqiqi ila ma'ana al-majaz wa hiya lit-tahqiq. Yana tabbatar da zance ne. Shine Allah ke cewa hal ata alal insan, inje Imam Fakhruddin Razi ya ce wa bittifaq al-mufassirin sun tabbatar cewa hal bi ma'ana qad, wanda yake ya ce hal ataka hadisul ghashiya, ay qad ataka hadisul ghashiya, labarin lokacin tashin alkiyama bai zo maka ba, bi ma'ana hakikan labarin tashin alkiyama ya zo maka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi nan ga kuma hal ata alal insan, ay qad ata alal insan, Hinun min ad-dahr, hinun min ad-dahr shine fa'ili, shi ka ce hinun min ad-dahr qad ata ala al-insan, wani lokaci na zamani ya zo da mutum, lam yakun shay'an mazkura, bai zamo abin ambato ba. Bi ma'ana ana son a ce maka kafin mutum ya zamo mutum, an halicce shi yana kwance, babu wanda yake ya san menene shi, shi ne Allah da yake ya halicce shi. Shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Malama sun kara wa junansu ilimi kan halittar da an kai wa Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wai suna ganin cewa an halicce shi ne bitin, da tubali, shine kasa, yana kwanci shekara 40, sa'an nan kasan ya sake kala ya zama hama'in masnun, shine kasan da yake ware shi ya sake, yana dan wari kadan, ya kwanta kuma shekara 40, sa'an nan kuma ya kwanta, sa'an nan kuma an ka sake halittar shi ya zama salsal, ya zama tangara, an aka taba shi yana kara, shi ma ya kwanta haka nan shekara 40. Bi ma'ana an halicci Annabi Adam shekara 120, kamar yadda yake mu mutane ana halittar mu a cikin kwana 120, wata 4 kenan. Saboda yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kana kwance cikin cikin uwanka, in dai ta riga ta ɗauki ciki, to kana kwance ne a cikin cikin uwanka kwana 40 kana digon mani. Sa'annan ka zama kullun jini kwana 40, sa'annan ka zama soka kwana 40. Summa yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ruh. To shi wata 4, in dai mace ta riga ta ɗauki ciki ya kai wata 4, automatically ya zama yaro. Bittifaqin maluma, dacewar maluman duniya gaba ɗaya, idan mace na da ciki ta kai wata 4, idan an ka fite an kashe yaro, tashin alkiyama wannan ciki na cikin wanda Allah zai tambaye su, wa idal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, an tambaye shi me yayi umman shi ta kashe shi. Wannan shine halitta na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sa'annan kalmatu hin, in ji malama ka ce wai miqdarun mujmalun min zaman, wai wani gwargwado ne na zamani, la na'rifu kasratahu wa la na'rifu qillatahu, ba mu san yawan shi ba, ba mu san kuma kanancin shi ba. To shi idan aka ce hin, ina dokan kwana ɗaya, ina dokan shekara ɗaya, ina dokan wata ɗaya, ina dokan shekara 40, ina dokan shekara 100. Saboda shi ne wanda ke sauraron tafsiri na ɗaya bayan ɗaya ya ga wani lokaci na kawo ga kalmar hin, lokacin da balarabin kauye ya ce wa matan shi tallaqtuki ila hin, na sake ki zuwa wani lokaci. Wani lokacin nan kwana ɗaya ne, ko kwana biyu ne, ko wata ɗaya ne, ko wata biyu ne. Shi da kanshi da ya faɗi abin ya shige mai duhu, shi imani kuma ya shigo a cikin zuciyar shi. Da imani ya shigo a cikin zuciyar shi, yana son ya dawo da matan shi, ya rasa yadda zai yi, kuma yana ƙauye, ya yi ƙoƙari ya shigo a cikin Madina, ya zo bai samu annabin mu Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya samu Sayyidina Abubakar Siddiq, ya tambayi Sayyidina Abubakar, idan mutum ya ce ya saki matan shi zuwa hin, zuwa wani lokaci, kwana nawa kenan? Sayyidina Abubakar ya ce ai in ka ce ka saki matanka zuwa wani lokaci, ba aure tsakanin kai da ita har tashin alkiyama. To shi ba aure tsakanin kai da ita. To maluma ai suna da yawa. Shi an ka je wurin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce eh, ka dogo kanka babban magana, ba aure tsakanin kai da matanka shi in an samu shekara 40. Shi ce a to da rayuwa na, ƙarshen rayuwa na da shekara 40 ai duka ɗaya ne, ba yadda za a yi in yi dawo da matana kenan. Daga baya an ka nuna mai Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya ce mai da ka yi hankuri ka je ka zamna shekara ɗaya, ka iya ka dawo da matanka. Sauki ya zo ko bai sauƙi?
Sauki ya zo. To ƙarshe dai zai koma ƙauyen shi, ya gamu da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce ai an wahal da kai, tun yaushe kake da matanka ka sake ta? Haka ne ce tun shekaran jiya. Ce je ka koma da matanka, saboda hin, idan aka ce hin shine awa 12, bai kai ma wanda sosai ba. Sun yi saɓani ko ba su yi saɓani ba? Sun yi saɓani. Ana nan shaida mai gidanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, an ka ba shi labarin ba kauyen kuma bai riga ya shiga kauyen shi ba. An ka kawo shi gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kira wa Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, ya ce ya an kai kun kai saɓani a cikin magana guda? Kuma bai yiwuwa kuma a yi saɓani face kowa na da dalilin shi. Abubakar, wai ka ce ba aure tsakanin su ko? Ya ce eh. Manzo Allah, abin da fari ke fahimta na kenan. Kana da dalili? Ya ce ina da dalili. Menene dalilin ka? Yace Allah ya ce cikin suratul Yunus, falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qaum Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati ad-dunya wa mattanahum ila hin. Babu wa'ansu al'umman da yake sun kaga azaba na son ya sauko sun kai imani, imani ya musu amfani, sai dai mutanen Annabi Yunus lokacin da sun kaga alaman azaban Allah zai sauko sun kace sun yi imani, shi Allah ya janye azaba ga barinsu. Wa matta'nahu ila hin, Allah ya jiyar da su daɗi har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Tun da dai Allah ya ce na jiyar da su daɗi har ƙarshen rayuwarsu, ashe hin ya zama mai kenan, ya zama ƙarshen rayuwa. Saboda shi babu aure tsakaninsu. Ya kawo dalili ko bai kawo dalili ba? Ya kawo dalili. Manzo Allah ya ce Umar, kai ma kana da dalili? Ya ce eh, dalili na shine wanga aya, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Hakikan wani lokaci ya zo da mutum bai zamo abin ambato ba. Maluma sun ce shine shekara 40 Annabi Adam na kwance yana kasan shi, saboda shi ya zama mai kenan, ya zama shekara 40. Ya ce kai ma kayan ƙoƙari. Usman, kai ma kana dalilin ka? Ya ce eh, ni ma ina dalili na. Kai ma mai dalilin ka? Ya ce Allah ya ce cikin surat Ibrahim, alam tara kayfa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Allah ya ce itacen dabino idan an ka shuka kowane shekara yana fitowa ya diya. Shi yayin ya zama kenan, ya zama shekara ɗaya. Shi ma ya kawo dalilin shi ko bai kawo dalilin shi ba? Ya kawo dalilin shi. Cikin dalilai uku ko ya sauƙi na shi ya sauƙi ko ba kadan ba ne? Shi manzo Allah ya kira wa ce Ali, to kai ma zo, kai ma waƙar ce bai kai kwana ɗaya ba, kuma kana dalili? Ya ce ni ma na dalili na. Menene dalilin kai? Allah ya ce cikin suratul Rum, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihu. Sarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Wane ne bai sarki Allah safiya da maraice? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah ba kauye, ya ce mai dubai yanda sabai na sun kai saɓani, kowane suna dalili, amma ina ganin dalilin Sayyidina Ali ya fi maka sauƙi ko? Yake eh. Shi manzo Allah ya ce je kai aiki da maganar Sayyidina Ali. Sannan shi manzo Allah ya ce masaban shi gaba ɗaya, ya ce ashabi kan nujum, sahabai na duka kamar taurarai ne, duk wanda ka kama to ka kama kayi daidai. Ashe sabanin malum rahma ne kuma rahma ba ne? Sabanin malum rahma ne, in ba dan sabanin malum ba da abun wahala. So shehin yana dokan shekara 1, yana dokan shekara 40, yana dokar ƙarshen rayuwa, yana dokan kuma awa 12. To shi hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Wani malum sun kace ai kana shay'an wa lam yakun mazkura. Da Allah ya halicce shi yana kwance wani abu ne amma ba san menene ba. Jama'a na yi fahimta ko? Tun da ya an riga an halicce shi ya zama mai kenan, ya zama wani abu ko ya zama wani abu. Amma menene wannan abin?
Babu wanda yake ya san wannan abin shi dai Allah da yake ya halicce shi. Sa'annan daga baya Allah ya hura mai rai, sa'an nan an kasa mai suna Adamu. Wanda shine asali na mutum. To bayan shi ko aka halicce mu da ruwan mani, so shi idan muka kare rayuwar mu duka shi mu koma asalin mu, ko shi mu zama kasa. Ko ba ka ba ne? Allah ya sa mu gane. Na'am, qala ta'ala.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna, inna wa ismuha kenan, wanda yake nuna ta'zim aw nuna azama, wanda ke nuna girman Allah, bai ce ana ba, ni, ya ce inna, mu, musu Allah, kamar ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, musu Allah mu muka saukar da alqur'ani a cikin dare na daraja ko dare na kaddarawa. Nan kuma ce inna, lalle musu Allah, khalaqnal insana, mu mun ka halicci mutum, dangin mutum gaba ɗaya, min nutfatin, amma da digon mani. Wannan mani nan kuma amshajin, garwayayye, ay mukhtalat, saboda maniyin namiji da maniyin na mace an ka gama an ka halicce ka ya kai mutum. Shine amshaj, garwayayye, abin da yake an cudanya shi. Shine maluma ke cewa wai ruwan maniyin namiji da shi ake halittar mutum, amma kasussuwa na mutum da jijiya na mutum, ruwan maniyin namiji da shi ake yin shi. Sa'annan abin da ya kama fata da nama da gashi, shi kuma da ruwan maniyin na mace ake doka a yi shi. So shi kaga yaro in bai ji magana ba, an ka buga shi, uba hankalin shi kwance, shi in ya ga abin ya kai inda ya kai, mana yanzu abin ya taba mai kenan, ya taba kashi, shi ga ya fushi. Uwa kuma da an riga an taba yaro no, shi ga ranta ya mai ya bata, saboda ruwan da an ka halicci wannan fata sannan da wannan nama, so shi an taba ya kamata ta ji shi. Amma shi uba, shi in abin ya kai har uwa na iya ce wata kai abin da ake mai yaro ba gani ba ko ni ban gani ba, amma in ya kai inda ya kamata ya gani, na kashe in ya gani. Jama'an nan yana fahimta ko? So shi Allah ya ce khalaqnal insana min nutfatin amshajin, wanda yake garwaye, nabtali, saboda mu jarabci mutum ne fa muka halice shi. Mun halice ka don mu jarabce ka, kamar yadda yake ya ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, na halicci mutuwa, na halicci rayuwa don in jarabce ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin ku zai yi aikin da yake zai burge Allah? So shi Allah ya halicce mu ne saboda ya jarabce mu. Shi Allah ce faja'alnahu sami'an waja'alnahu basira. Ku ji wa ta faru, faja'alnahu sami'an waja'alnahu basira. Faja'alnahu ja'ala min ahwati zanna yahtaju ila al-maf'ulani. So shi maf'ul awwal ja'alnahu, damiruhu shi maf'ul awwal, sami'an shi maf'ul sani. So shi basiran nan shi ma ja'alnahu basira. So shi ja'alnahu ya samu fili da fa'ili da maf'ul awwal wa sani. Kuna fahimta ko? Maf'ul awwal shine hu, sami'an shine me? Maf'ul sani. Ka so shi haka nan basira ma yana buƙatar maf'ul awwal da me? Da sani. To shi basira shi maf'ul sani. Shi ka ce faja'alnahu, shi mun kamai da mutum sami'an yana ji ga kunnuwa, basira mai gani yana gani. Saboda ranar tashin alkiyama idan Allah na tambayin ka baka cewa kai kurma ne, idan Allah na tambayin ka baka cewa kai makaho ne, Allah ya yi maka nema.
Annabi Muhammad ya ce duk wanda yake Allah ya jarabce shi da masoyan shi guda biyu, shine idanuwa guda biyu, ya hankuri, to bai da sakamako shi gidan aljanna. Saboda ido, in ka rashi ido ka rashi komai, mafi yawanci awa ba ka rashe shi. To amma innaha la'tamul absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Makaucin ido Allah bai ce komai ba ne, ce ba komai ba ne, saboda manyan sabai ma sun makauci. Abdullahi ibn Abbas ƙarshen rayuwar shi ne makanci. Abdullahi ibn Umm Maktum shi rayuwar shi gaba ma shi makaho ne. In manzon Allah zai tafiya ya bar Madina, yana barin shi ke ba mutane sallah. A shi da matsayi ko bai da matsayi, amma bai gani. Amma an za a je yaki ba dole ne shi ya fito ya je yaki ba, wa zai gani balle ya kashe? Shi ya zamna gida. To shi laysa ala al'ama, to shi kenan makaho bai da laifi bai je yaki ba. Amma kai mai gani baka je yaki ba ka zama munafiki. Kuna fahimta ko? To shi Allah ya halicce ka. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida. Ko ba ne? Allah ya fitar da mu duka cikin cikin iyayenmu, ba mu san komai ba. Amma shi ba mu ababen da yake za mu koyi karatu da shi. Ga kunni, ga ido, da kunni za ka ringa jin karatu, da ido za ka ringa ganin hanyar ta zuwa makaranta, da zuciya za ka ringa tunanin abin da yake an karantar da kai. To shi Allah ya maka wa duka baki da ya shi ka kasa gode wa Allah. Ashe Allah bai barin ka ranar tashi alkiyama. So shi Allah ya halicce mu ne, shi ya mai da mu masu ji masu gani. Na'am, qala ta'ala.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Ka ji alqur'ani ko? Allah bai ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafiran ba. Ko ba gane ba? Ta duk faru abin da yake fitowa shi ka ringa tarkiz kai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafiran. Amma Allah shi ce imma shakiran wa imma kafuran. Inda muna son mu samu tsari ne muna magana, sai mu ce imma shakiran wa imma kafiran, ko kuwa imma shakuran wa imma kafuran. Imma shakuran wa imma kafuran. Amma shi ce imma shakiran wa imma kafuran. Allah ya ce inna hadainahu sabila. Musa Allah mun nuna da mutum hanya, hanyar musulunci, hanyar kafirci, hanyar sanin halali, hanyar sanin haramu, dukka Allah ya ce na nuna mu. Shi Allah ya ce imma shakiran, imma an yakuna shakiran li ni'amillah, imma ya zama mai yawan gode wa ni'iman Allah, wa imma kafuran, ko ya zama mai yawan kafirci. Bambanci tsakanin shakiran, shakiran na ce mai ismul fa'il wurin malumman nahu shine wanda yake yayi abu, in ma yayi shi yau gobe bai yi ba. Shakiran ismul fa'il wanda yake ya aikata abu in ma sau ɗaya ko sau biyu. Amma kafuran shine wanda ke yawan mai siga mubalaga, saboda da ka'ida na alqur'ani wa qalilun min ibadiya, masu godewa Allah ne wa ne ko kankani ne ba Allah ba ne ba, wa qalilun min ibadiya shakur. Kadan ƙwarai cikin bayan nasu mai gode min. Shi Allah ce in ma ya zama mai gode wa Allah shi kadai, wa in ma kafura, ko a same su ne wasu na mai suna butulce wa Allah. So shi duniya haka ne. Kuna fahimta ko? Minhumul mu'minuna wa aktsaruhum fasiqun. A cikin su akwai mu'minai, amma mafi yawanci fasikai ne. To shi rayuwa haka nan ne. Ko aikin Allah da yake ana yi, ana yin aikin Allah fawo, amma in ka duba unguwa matattara, in ka duba irin adadinmu da yawanmu, in ka duba waɗanda yake suna aikin Allah da waɗanda yake ba su aikin Allah, su ke da yawa. Ko sallah da muke zuwa muke sallah, in ka duba ko ya za a cika cikin masallaci a yi sallah, in ka duba unguwan nan, kafin wanda ba su masallaci ba su suka fi me? Su suka fi yawa. To shi in ma shakira wa in ma Allah.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Maluma sun karanta inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira ala al-asl. Sannan an karanta shi inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira ala tanasub. Taji na fa ala tanasub, ma'ana ala al-asl, ma'ana me? Ma'ana ala tanasub. Al-asl shine muna da a cikin lugar larabanci, a cikin ilimin nahu muna da asma'u ghairu munsarifa, muna da sunan da yake ba su karɓan tanwini. Duk wani suna da yake ba larabanci ba bai karɓan tanwini. Ka ce ja'a Muhammadu, amma shi ka ce ja'a Ibrahimu. Kuna fahimta na ko? Ibrahim bai da kame, kuna fahimta ko? Ja'a Yaqubu, ja'a Sulaimanu, dukkan ba larabanci ba ne. Duk wani sunan da yake ba larabanci ba bai karɓan me? Bai karɓan tanwini. Sannan idan harafin jar ya shiga ciki bai dokan kuma kasra. Kana cewa marartu bi zaidin, na gamu da zaidi, saboda zaidi larabanci ne. Amma an ka ce marartu bi Ibrahimi, ya ce baka kusan larabanci ba, sai ka ce marartu bi Ibrahima. Shi sunan da yake bai karɓan tanwini, bai dokan fatatai, bai dokan kasatai, bai dokan dammatai. Idan wani abu ya shige shi wanda yake ya kamata ya bashi wasalin kasa, kuma shi ce bai yadda ya karɓi. Jama'a nan kuna fahimta na? Allah sa mu gane. To so shi muna da a cikin shi ne muke da sigatu muntahal jumu, shine abin da yake ya zama ala wazni mafa'ila, mafa'ila ko mafa'il. Mafa'il bai dokan wasalin kasa sam. An ga karanta suratul mulk, inna zayyana sama'a dunya bima bi masabihi ko bi masabiha, bi masabiha. Ai bawu ya shiga ko? Me yasa bai ne kusa da kasa ba? Saboda mamnu'un min as-sarf, saboda duk abin da yake ya zama masabiha mafa'ila bai da wasalin kasa. Kuna fahimta na ko? Haka da wanda yake ya zama salasila mafa'ila, shi ma bai dokan tanwini. Da so shi wanda ya karanta inna a'tadna lil kafirina salasila, saboda bai dokan me? Amma wanda ya karanta shi salasilau saboda littanasu, saboda ya dace da kalman da yake ya zo bayan shi. Jama'a nan yana fahimta ko? Saboda ya dace da kalman da yake zo bayan shi, saboda aglalan nan ya doki tanwin, ya ce to ana iya kanta shi salasilau wa aglalau wa sa'ira. Mun samu kira nawa kenan? Mun samu kira guda biyu kenan ko? Kira mutawatiratan, kira sab'iyya, duka ya dace a cikin shari'ar mai gidana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi Allah, bayan Allah ya ce mun nuna da mutum hanya, in ma ya zama mai gode wa Allah ko ya zama mai kafirce wa neman Allah. Shi Allah ya ce inna a'tadna lil kafirina salasila. Duba da kyau, inna a'tadna salasila wa aglala wa sa'ira lil kafirin. Inna musu Allah a'tadna salasila, mun yi tattalin salasila, shine cin wanda ke muke ce mai sarka, wanda yake ana iya a daure abu da shi, shine salasila, sarka, wanda Allah ya ce khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu, sannan ce me? Summa fi silsilatin zar'uha. Sarka shine yake da za a daure mutum da shi amma na ƙarfe, shine salasila. To Allah ya ce inna a'tadna salasila, mun yi tattalin wannan ce nan wanda muke ce mai sarka, wa aglala da kukumi. Shi aglal shi ma ƙarfe ne da yake ana daure mutum da shi, amma shi ana daure wuya da shi ne.
Inna ja'alna fi a'naqihim